Assalamu alaikum. Wato ƙasar Iran ta miƙa wa ƙasar Amurka wani tayi na wato sulhu wanda ta miƙa wa ƙasar Pakistan, ita kuma ƙasar Pakistan ta miƙa wa ƙasar Amurka, a inda wato wannan tayi da ta yi akan wato mashigin ruwa na Hormuz ne, a inda Iran ta ce idan Amurka ta bi wato ta cike wannan ka'ida din, za ta janye, wato za ta janye daga wani mashigin ruwa na Hormuz, ko kuma za ta buɗe wannan mashigin ruwa na Hormuz, wato na zirin Hormuz kenan, a inda kowa zai fice ba tare da wani abu ba, in dai Amurka ta cike wannan ka'ida ko kuma aka yi wannan aka cimma wannan yarjejeniya din tsakanin su. Wannan abu shine Amurka ta janye daga wannan shinge-shinge da ta gindayawa inda Iran take fita da mai da sauran kayayyaki da take saidawa, wato port port ɗinta kenan na ƙasar Iran, wanda Amurka ta je ta shinge da sojoji wajen 10,000 da kuma jiragen ruwa, inda duk ta blocking wannan port port ɗin, a inda Iran ta ce wannan shine ka'ida na farko: idan dai har ana son ta buɗe mashigin ruwa na Hormuz, to ita kuma Amurka ta janye daga wannan port port ɗin. So kun san wato wannan ka'idar, wato zuwan da shi Abbas Araghchi yake nan ƙasar Iran, wanda ke an lura, wanda an ta turo mun tambayoyi akan wannan zirga-zirga da Abbas Araghchi ya riƙa yi, wanda mun ga a lokacin da ya taso tun ranar Juma'a da ta gabata wanda ya taho, amma a wannan karon babu Muhammad Bagir wato Ghalibaf. Muhammad Bagir Ghalibaf shine shugaban yarjejeniya na ɓangaren Iran, a inda ba a gan shi a ciki ba. A wani majiyan aka ce to ya soke wannan, ya ce ya janye daga wannan wato tattaunawa din. Yanzu shi Abbas Araghchi shi ne ke jagorantar wannan tattauna din, wanda mun ga a lokacin da ya taso da tawagarsa daga ƙasar Iran ya isa Pakistan a Juma'a da ta gabata, a inda muka ga aka ce ita kuma Amurka ita ma za ta turo wato su Steve Witkoff da wato Jared Kushner, a inda su ma muka ga babu sunan mataimakin shugaban ƙasar Amurka a ciki, wanda a ranar Asabar wato aka ganawa na musamman tsakanin shi Abbas Araghchi da wato Field Marshal Asim Munir da kuma shugaban ƙasar wato a Pakistan, wato Shehbaz Sharif, a inda kuma aka yi tunanin Amurka za ta turo wato wakilanta, wato su Steve Witkoff, a inda daga baya muka ga ƙasar wato ita shi shugaban ƙasar Amurka din ya fito ya ce ya cancel din wannan tahowar wato wakilanta, sai dai a yi magana ta waya, a inda ya ce wato abin da za a tattauna a tattauna ta waya. Shi ya cancel din turowan wakilanta. A lokacin shi kuma wato Abbas Araghchi ya gama tattaunawa da wakilan ko kuma su masu shiga tsakani na Pakistan, wato shi shugaban sojoji na Pakistan kenan da kuma shugaban ƙasar wato Pakistan, a inda wato daga nan muka ga kuma ya wuce ya bar Pakistan ya tafi ƙasar Oman. A ƙasar Oman, tafiyar da ya ƙasar Oman, saboda an tuturo ana so ana tambaya, an ga Abbas Araghchi ya zirga-zirga da yawa, me ya kawo na zirga-zirga? So ga dalilin zirga-zirgan a inda na ɗauko muku daga tushe. A wato bayan ya bar Pakistan ya tafi Oman. A nan Oman ɗin suka tattauna ranar Asabar kenan, wato zuwa ranar Lahadi, wato zuwa jiya ya bar a Oman. Abinda suka tattauna shine sun tattauna, wato dama akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin Iran da ita Oman. Mun riga mun sani, duk da dai Iran ta kai mata hari wajen sau biyu ko sau uku, a inda tun daga lokacin bata ƙara kai mata ba saboda muhimmancin Oman. To inda kuma aka tattauna akan mashigin ruwa na Hormuz, da yake kun san mashigin ruwa na Hormuz ba iya Iran ne take da control akai ba, har ita ma Oman 50-50 suke yi, wanda ke doka ta wato dokar ruwa na duniya sun ba su dama su control, amma ba su caji kuɗi ba, a inda ita Iran take son su fara cazan kuɗi, duk da a ƙarni na 16, a lokacin da Portugal suke super power, wadda daular Portugal, sun taɓa cazan kuɗi, wato wani tax da suke cazan jirage masu wucewa ta mashigin ruwa na Hormuz a ƙarni na 16. Mashigin na Hormuz, in aka bar tarihinsa za ku yi mamaki, ba yanzu aka fara takaddama akan wannan mashigin ruwa na Hormuz ba, tun ƙarni na 16 lokacin Portugal. Daga nan aka zo ƙarni na 17 zuwa 18 lokacin Dutch German Empire, aka zo ƙarni na 18 zuwa lokacin Birtaniya ta taking over. Duk sun yi wato an yi wato hayaniya akan wannan mashigin ruwa na Hormuz. To wato zuwan Abbas Araghchi Oman, sun je su tattauna akan wani mashigin ruwa, ta inda wato suka yi ma Oman ta yin cewa ya kamata su caji kuɗi a wannan mashigin ruwa na Hormuz, a inda za su riƙa raba kuɗin daidai 50-50.
Saboda control ɗin 50-50 ne. To ba mu ji wato ita martanin da ita Oman ta bayar ba tukuna. To daga nan kuma inda ya taso ya bar Oman, ya ƙara dawowa Pakistan a jiya. Ya ƙara dawowa Pakistan a jiya. Kun ga ya baro Iran ranar Juma'a, ya taho Pakistan a ranar Asabar, suka gana da shugabancin Pakistan. Daga Pakistan ranar Asabar ya tafi Oman, daga Oman kuma a jiya ya dawo Pakistan, daga Pakistan kuma a yau ya tafi ƙasar Rasha. A ƙasar Rasha nan ma sun ci gaba da ganawa da ƙasar Rasha akan tattaunawa, inda Iran ta ce ga abin da ta kawo a kan teburi, a ita tana za ta janye daga mashigin ruwa na Hormuz, za ta buɗe in dai har ƙasar Amurka ta yadda ta janye daga wannan shingaye da ta gindaya a wato port port na Iran. To kar ku manta, wannan abu ya zama mata muhimmi saboda gindaya wannan shingaye din ya hana Iran fitowa da jiragen dakonta wanda take ɗiban man fetur. A kullum Iran tana fitar da gangan mai miliyan 1.800 a kullum. A kullum Iran tana samun kuɗin shiga ta fitar da wannan gangan mai ɗin dala biliyan 500 a kullum. To da yadda aka yi blocking wannan zai affect ɗin kuɗin shiganta. Ƙasar China kaɗai tana siyan wato gangan mai a hannun Iran, wato kaso 15 na gangan man da China take siya na duniya daga Iran take sayarwa. Sannan ita kuma Iran a kaso 100, kaso 80 na gangan mai da take saidawa duniya China suke siya, suna samun kuɗin shiga sosai a wurin. To wannan blockade din, wannan shingaye da America ta gindaya yana affecting na shi yasa ta ce to ka'ida na ɗaya ma a dakatar da magana akan nukiliya, za a zo kai. Amma farko wannan shine abin da ta gindaya ta tura wa Pakistan, Pakistan ta tura Amurka, a dakatar da maganar nukiliya. In an gama, idan Amurka ta janye daga port port din, ita kuma za ta buɗe mashigin ruwa na Hormuz, sannan kuma sai a dawo sai a magana akan nukiliya, wanda ita kuma ta ce a shirye take ta dawo da nukiliya ɗin ta can ƙasa, wato za ta dawo da shi kusan zero, abinda za a ɗan ban mata kawai da za ta ga electricity da sauransu da isotope, medical isotope da sauransu, shine za a bar mata. Ba wai ta janye magana nukiliya, a'a, wannan shine mafi muhimmanci a gabanta saboda wannan port port ɗin da aka datse mata, kuma nan ne take samun kuɗin shiganta. A inda ita kuma muna jira mu ji abin da Amurka za ta maida, duk da mun ji shi Donald Trump ya ce an kawo tayi mai ɗan kyau amma ba cancan ba. Mun ji wannan yayi wannan magana din, a inda muna jira mu ji kuma full me wannan tayin ya suka ɗauka. Amma mutane suna ganin kamar Amurka ba ta da saboda dama abin da yasa aka tafi yaƙin dama akan nukiliya ne. To kuma Iran ta ce a ajiye nukiliya tukuna sai an gama da wannan mashigin ruwa na Hormuz da kuma wannan port port din Iran da aka blocking, wanda Amurka ta yi blocking. In aka gama da wannan, sai kuma a dawo a zauna na musamman akan wato magana na nukiliya. Amma na farko Amurka ta janye, ita kuma za ta buɗe mashigin ruwa na Hormuz wanwar. So wannan abin da ta kawo ta ce tayi ne mai kyau, kuma tana jiran Amurka ta yarda da wannan tayi, yayin da ita ma Pakistan ta ce tayi ne mai kyau, suna jira. Duk da shi Trump ya ce tayi ne mai kyau amma ba cancan ba. To muna jira mu ji ya yarda da wannan tayi wa ko kuwa. Amma kar ku manta dalilin da aka tafi wannan yaƙi akan nukiliya ne. To kuma ba shi akan teburi na farko. Amma duk da Iran ta ce ana gama tattauna akan janyewa daga port port din, buɗe mashigin ruwan, kawai sai a zo a yi magana akan wato nukiliya din. Wannan shine abin da ya faru. Ko kaga Abbas Araghchi ya dinga kaiwa da dawowa, ya tafi Pakistan, daga Pakistan ya tafi Oman, ya dawo Pakistan, daga Pakistan ya ƙara komawa wato Rasha. Yanzu haka yana Rasha, wanda haka ana sa ran zai bar Rasha a yau ko zuwa gobe, zai koma ƙasar Iran, kuma sai a ga me zai biyo baya a duk tattauna da kai, wanda yake ana jira a ga shi Putin da yake suna da alaƙa mai kyau da Donald Trump, za su tattauna su ma ta ƙarƙashin ƙasa. Kamar na gaya muku, shi Putin a wato strategist ne, wato mutum ne mai dabara ta fagen diplomasiya. Kuna kallon sa yana dabara sosai, kuma suna cimma a yarjejeniya sosai da Amurka da sauransu. Har China da kuke gani suna cimma yarjejeniya sosai da Amurka, wanda ke mun gani kwanan nan Donald Trump zai tafi China, inda za a tattauna kan abubuwa daban-daban. So abin da ke faruwa kenan a wannan, za mu ga yadda za ta kaya. Kuma na gaya muku shi Ghalibaf ya janye akan tattauna saboda wasu dalilai wanda ke ba zai rasa nasaba da irin abubuwa da suke faruwa. Dole dama a samu irin wannan matsaloli. Su IRGC su sojoji ne, su kuma ɓangaren siyasa na masu Pezeshkian akwai abin da suke so, suna so a yi sulhu, su kuma IRGC ba sa so a yi sulhu nan da nan. To wannan dama dole a dan samu clash wanda muke gani, wanda ke ko ina, ko a cikin ɓangaren Donald Trump ana samun clash da wato makarabansa da sauransu. To wannan abu da suke faruwa kenan, Allah samu dace.